Cewar wannan lokaci da aka ware gaskiya ya yi kaɗan gurin gabatar da irin wannan maudu'i mai girman gaske, wanda sanin 'yan uwa da abin da suka ji, gashi abubuwan da yake ta bayani a kai, wanda malam rubutu ya yi sosai a kan wannan matsalar. Kawai duk gaɓar da ya zo shafarta kawai yake ya wuce. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wanda inda ni ma za a ban lokaci, na san ina buƙatar lokaci ne mai yawa. So amma hakan ba zai yiwu ba saboda lokacin ishan ma da ake sallar an wuce shi sosai. Da haka abin da zan taƙaita kawai daga bayanin da malam ya bayar shine zan rufe mana da ƙa'idoji na amfani da su waɗannan social media ɗin. Sannan kuma in kawo mana wasu littattafai da za mu ɗan ƙara komawa gare su, wanda za su ƙara fito mana da waɗannan hanyoyi na amfani da social media. Ƙa'ida ta farko da mutum ya kamata ya kula da ita shine al-ikhlas. Wato mutum ya zamto dukan abin da zai yi a wannan social media ya zamto ya sanya ikhlasi a ciki, wanda Allah yake cewa, "Wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura." Dukan wanda zai yi aiki na ranar lahira, to ana buƙatar ya aiki irin nata, wanda aiki irin na ranar lahira ya kasance mai dole sai da ikhlasi a cikinsa. Yayin da ya rasa ikhlasi, Allah ba zai karɓa ba. Sannan na biyu, attaqwa. Duk abin da za ka yi a wannan social media ya zamto ka sanya takawa a ciki, kamar yadda mun ji malam ya taɓo mana wannan ɓangaren, za ka ga malamai kansu ba su kuɓuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa, "Ittaqullaha haythu ma kunt." Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Haka Allah yake cewa, "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Da haka dukan abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka ga ka sa tsoron Allah a ciki. Sannan na biyu, as-sidqu fin naqli. Dukkan abin da za ka ciro, ka yi ƙoƙari ka yi gaskiya a ciki. Kar ka ɗauko abin da yake ƙarya ne. Musamman irin abubuwan da malam ya taɓa mana su, ɓangaren da za a kawo maka hadisi ne a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda mun ji irin sharri da kuma irin illa da za ta kai ga mutum idan har ya kasance yana ƙoƙarin jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai faɗa ba. Wanda wani mai hikima yake cewa, "Wala yaqulu mu'minun qala nabi bila riwayatin li khawfil khazibi." Haka zaka ga suna ta yawo babu wani sanadi, kawai Annabi ya ce. To a ina ya faɗa? Ka yi ƙoƙari ka ga kana kula da wannan. Sai na biyu kuma al'amanatu fin nashr. Yayin da ka tashi yaɗa abu, ka yi ƙoƙarin sa amana a ciki. Amana a nan shine ka ce a guri kaza na samu, ko a feji kaza na samu, ko a group kaza na samu, ko malam wane ne ya faɗa. Sannan ƙa'ida ta huɗu, gaddul basar. Ka yi ƙoƙari yayin aiki ko kuma yayin mu'amala da wannan social media ka ga ka rintsa idonka. Wanda mun ji za ka ga ko da ba ka yi liking ɗin abu ba, ko da ba ka sa kanka a cikin abu ba, kana zaune za ka ga an jefo maka mace tsirara. Kana zaune za ka ga an jefo maka wani group ne ana so a nuna maka akwai wani abu a ciki. To ka sani abin da Allah yake faɗa kamar yadda ya zo cikin Suratul Nur, ya umarci maza da mata da su rintsa idonsu. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Haka wa qul lil mu'minat yaghuddna min absarihim. Da haka yi ƙoƙarin kiyaye wannan, Allah ya tsare mu. Sai kuma matsala a ƙa'ida ta shida shine kan mutum ya guji yaɗa hotuna, musamman kai na kanka ko kuma na wani ‘yan uwanka. Kamar yadda za mu ga yana gudana a duk lokacin sallah ko kuma wani lokaci na idi idan ya faru, akan ɗauki hotuna ana sawa a status, ana posting ɗinsa a kowane kafa da muka sani. Burinka mutane su gani su yaba, kai ma ka gani ka yaba. A nan illar da nake so ne mana nuni da ita shine akwai abin da ake kira da kambun baka. Shi kambun baka ya fi hassada illa, saboda hassada ba za ka yi wa kanka hassada ba, amma kambun baka fa za ka iya yi wa kanka kambun baka. Ma'ana ka ga wani abu naka da ya burge ka, kana ganinsa ya burge kan, ka yabe shi kuma ba ka yabe shi ba, ka ji ya burge kan, ƙarshe sai ka ga abin ya lalace. In a jikinka ne ka ji ka kamu da wata lalura ko kuma wata cuta a rasa me ke damunka. Haka ‘yan uwa, masoyi zai iya yi wa masoyi. Masoyinka ne ya gani ya yaba, ya liking, maybe ya comment da abin da yake bai kamata ba. A wane kana kaza, kana kaza da sauransu. To wannan yabon da zai iya kai ka ga waccan illar ta me kambun baka ba a sani ba. Wanda wannan da yawa ko mutane kamar yadda muke gani yana yaɗuwa. Sannan ƙa'ida ta bakwai, al-bu'd anil jadali, nisantar jayayya da musu. Wasu group group ɗin zaka ga ana buɗe su ne kawai ana ta jayayya da musu da sauran abubuwa da bai dace ba.
Wani na addini ne, wani ba na addini ba, aikin banza. Sannan ka'ida ta bakwai, a adamu ɗani, mutum ya nisanci a daina suka a kafafen yaɗa labarai. Za ka ga wannan su ma sun yi yawa, musamman abin da ya shafi rediyo ma za ka ga akwai wasu shirye-shirye da ake yi kawai don irin waɗannan. Haka idan ka koma Facebook, ka koma sauran kafafen yaɗa labarai, za ka ga kawai wasu abin da suka sa a gaba kenan, sukar malamai, sukar wasu mutane da suka saɓa wa ra'ayinsu. Sannan kuma sai gaba ƙa'ida ta tara, as-sabru wa tahammul alal aza, haƙuri da kuma juriya game da cutarwa da za a ma. A matsayinka na malami, a matsayinka na ɗalibin ilimi, za ka riƙa cin karo da waɗanda su burinsu kawai su cutar da kai domin me? Ganin ka daina wannan abin da kake yi. To idan har baka jure ba, baka yi haƙuri ba, sai ya zamto kuma ka watsar, sai ya zamto duka ɓata gari ne a wannan ɓangaren, sai a ta yaɗa abin da bai dace ba. Sannan kuma sai gaba ta 10, wadda ita ce zan takaita ita insha Allahu, amma ƙa'idoji ne da yawa da malamai suka kawo. Yake cewa a iltizamu alfi'il allazi tanshur, ka lazimci aikin da kake ƙoƙarin yaɗawa. Duk abin da kake faɗa mutane, ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ku bar kaza, ka yi ƙoƙari ka kai ma ka siffantu da wannan aikin. Saboda Allah yake cewa, yake zargin Banu Isra'il: "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun." Wannan abin hankali ma ba zai ɗauka ba. Da haka ya kamata duk abin da zaka ƙoƙarin yaɗa, kaga kana ƙoƙarin siffantuwa da shi. Sannan a ƙarshe, kamar yadda na faɗa, littattafai ne za mu kawo su kamar guda 10 da ya kamata 'yan uwa ce sun bibiya domin su ƙara fa'idantuwa da abubuwan da malamai suka kawo a wannan matsala. Littattafan na ɗaya shine Ad-Dawabit Shar'iyya Listikhdami Wasa'il Tawasil Al-Haditha na Abdulhamid Mahmud Ghanim. Wani babban malami ne a wata makaranta ta Islamiyya da Arabiya da ke Ma'ahad Abdullahi bin Abbas Li'idadin Muallimin Qur'an Karim a Saudiya. Sannan littafi na biyu, Ad-Dawabit Shar'iyya fi Tawasil Bainal Jinsaini fi Wasa'il Tawasil Al-Haditha. Wannan littafi ne da wani babban malami a Dr. Muhammad Ragib Al-Khaitan ya rubuta shi. Sai littafi na uku, Makhatir Wasa'il Al-Ilam ala Nafsiyatil Fardi wa Akhlaqihi wa Waqtihi. Wannan littafi ne da wani malami shi kuma ya rubuta, Wala Sa'id Dumair a Dumaidi. Sai littafi na huɗu, Dauril Usarratil Muslima fi Garsi Adabil Internet na Dr. Wasila Ya'ish Jazzar. Wannan wata mace ce malama, ta rubuta shi tun a shekara ta 2014, a garin Jazair take. Sannan kuma littafi na biyar, Dawabidun Shar'iyya Listikhdami Wasa'il Tawasil Al-Haditha Bainal Jinsain na Dr. Muhammad Mutalliq Muhammad Assaf, a jami'a, wata jami'a yake a ƙasar Kudus, wanda shi ma ya rubuta shi tun a 2004. Sannan littafi na shida, Atharu Wasa'il Tawasil Al-Haditha ala Da'awa Facebook na Mazujan, na wani babban malami shi ma Ammar Tawfiq Ahmad Jadu. Sannan kuma littafi na takwas, Wasa'ilu Tawasil Haditha wa Asaruha alal Alaqatil Usariyya na Dr. Abdullahi Abdulmun'im Abdullatif. Sannan kuma littafi na takwas shine The Effect of Mass Communication na wani Joseph J. Kilafa, a New York yake, wanda idan mutane suka bibi wannan littattafai, insha Allah na san za su karu da abubuwa da dama. Sannan littafi na tara, Wasa'il Tawasul al-Istima'i fi Mizani al-Maqasid Shar'iyya na Dr. Muhammad Ali As-Sulaibi. Sai nan littafi na 10, Asar Wasa'il Tawasul al-Haditha alal Alaqati al-Ijtima'iyya wa Usariyya na wani malami shi kuma Shukuri Abdulhamid Hamad. Waɗannan su ne littattafai guda 10 a taƙaice da zan kawo su, wanda idan mutane suka bibiye su, insha Allahu za su ƙaru da wasu abubuwa ɗoriya akan abin da malam ya kawo mana. Abin da muka ji muka saurara, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda yake kuma abubuwan da muka ji waɗanda suke gurɓatattu ne a wannan kafa, Allah ya ba mu ikon nisantar su, ya kuma nisance mu da mu da 'yan uwanmu gabaki ɗaya. Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.